Yadda za ka saita wayarka idan an kira ka ta kira ma suna wanda ya kira ka, idan kuma ba ta da suna za ta karanta lambar. Zan nuna mana shi cikin wannan bidiyon. Kar ku manta da mana share a kafta ɗinka na kira kamar haka. Daga nan ga wasu tambo guda uku nan sama, ka taɓo su, ga parameter nan ƙasa, ka taɓa shi. Daga nan ga wani wuri nan na sa flash, ka danna a kai. To in ga bitutuwa, wannan shine na me yake da suna na karanta sunayen wanda ya kira ka ko kuma lamba. Za ka yi taɓa shi haka sai ka maida shi fuska ga toujours. Wannan na ƙasan shi kuma yana nufin ya rinƙa ambata suna sau biyu. Voilà. Kenan kana so ya dinga maimaita sai kunna shi, ma so kuma sai kashe shi haka. Shi kuma nan in yana bisa ga na saman ga ɗayan Bluetooth ko écouteur na a kunnen ka kawai yake karanta. Sai nan kai so kake ko babu sai ya karanta, sai ka maida shi bisa ga toujours. Voilà. Daga nan shi kenan. Ka gani? Shi kuma wanga na ƙasan ga, in dai ma ka isko shi kunna, ka kashe shi, domin yana nufin in an kira ka ko da baka kusa kawai wayan ta ɗaga kira. Kaga bakka nan waya ya ɗaga kira kuma sai godiya, sai ka bar shi kashe. Wannan shine.